Ka biyo ni cikin wannan bidiyon, zan koya maka yadda zaka haɗa irin wannan editing ɗin da ma wasu edit-edit. Kai subscribe, kai liking, kai sharing. Yauwa, kamar yadda kake gani, za mu je cikin CapCut ɗinmu domin in koya maka yadda zaka yi kalar wannan editing ɗin. Let's go, mu je cikin bidiyon domin ganin yadda zaka haɗa.
Ga nan mun shigo cikin CapCut namu, za mu taɓa new project, sai mu je sai mu selecting ɗin bidiyon da za mu yi editing a kan shi. Kamar yadda kuke gani, ga bidiyon da za mu yi selecting ɗin shi nan, yauwa. To yanzu sai mu taɓa domin mu yi adding ɗin bidiyon mu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine bidiyon da yanda na yi shi, shine ɗaya ya shigo, ga kuma ɗayan nan shi ma ya ƙara shigowa. Yanzu in muka shigo nan ciki, cikin inda za mu fara editing ɗin namu, kamar yadda kuke gani yanzu ga bidiyon mu nan. To za mu raba shi, da yake dunƙule na yi shi, kun ga sai mu raba. Baccin mun raba shi, yanzu ga hannun almakashi nan, za ku ga an rubuta edit, nan za mu taɓa. Yauwa, ga speed inda za mu yanka shi kenan, sai mu yanka tsakanin shi. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga shi nan mun yanka tsakanin bidiyon namu, kun ga sun zama bidiyo biyu kenan. To yanzu abin da za mu yi na gaba, za mu ɗeɓe duk inda ba mu so, sai mu taɓa overlay, shi wa'in na saman na nan gaba, yauwa, ya dawo ƙasa, kun ga ga overlay can. Sai mu danna kanshi, sai mu jawo da shi baya, mu maido shi baya. Kamar yadda kuke gani, ga nan mun maido shi baya. Yanzu kamar yadda kuke gani mun daidaita su. To za mu je sai mu yayyanke wasu wuraren. Ga wuri nan inda aka rubuta speed, nan za mu taɓa domin yanke yankewa. To kamar yadda kuke gani yanzu, ga nan mun yanke, yauwa. Yanzu abin da za mu yi na gaba, za mu diddiba ne mu ga inda ya mamu daidai. Baccin mun gama dibawa, mun ga inda ya mamu daidai, mun ga inda za mu goge, mun ga inda za mu yanke. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga nan ina yayyanka shi. Duk inda ban so zan goge shi ne, kamar yadda kuke gani. Amma kai in ka tashi yin naka, sai ka tsaya ka natsu domin ka ba sai ka yi wasu ‘yan yanke-yanke sosai ba. Yauwa, ya danganta da yanayin yadda kake editing ɗinka ko yadda ka ƙware wajen editing ɗinka. Yauwa, yanzu za mu zo sai mu diba in ya yi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga nan ya miƙe, sai in taɓa, zan yanke shi inda ya tashi tafiya ta ɗin. Yauwa, to yanzu kamar yadda kuke gani, ga nan wancan na wanda na goge, za ku ga har da na zaman. Na zaman ne na goge yanzu, shi kuma wannan ga nan na tsaye na zo zan taɓa abin ga in goge background ɗin, in cire background. Za ku ga GB background, ga nan na taɓa auto remove. Yauwa, yana remove. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya fito, in ce muku editing duk ya kammala. Yauwa, ga duk inda ba a gane ba ana iya yi mamu tambaya domin ƙarin haske ko neman wata shawara. Ga duk mai buƙatar koyon editing kuma ya following, ya liking, ya sharing. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga nan. Bari mu ɗan saki sai mu ga yanayin yanda shi editing ɗin namu zai ba da kala, wanda ko dai ba mu saki ba, tun daga nan dai mutum ya san eh, editing ɗin nan ya riga da ya ba da kala. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan. Kun ga komi ya yi daidai. To kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing. Editing ya kammala. Inda ba a gane ba dai ana iya yi mamu tambaya. Ni ne naku T Babba TV.